Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muka sake dawa a shirinmu na hantsi na yau ranar Talata 12 ga watan Disamba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa wasu 'yan Najeriya sun koka kan yadda gwamnatocin jihohi ke gizon kuɗi wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa. Kamar kowace ranar Talata, za a ji shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari, da shirin na wannan makon zai kawo muku bitar wasu daga cikin shirye-shiryen shekarar 2023 da muke ban kwana da ita, sai kuma sharhin jaridun Nijar. Amma kafin nan ga Murtala Faruku yana da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Wakilan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi magana game da wahalhalun da ba za su misaltu ba, inda suka buƙaci da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a zirin Gaza, a yayin da suka ziyarci yankin ƙasar Masar na mashigar kan iyakar Rafa, yankin kaɗai da za a iya kaiwa Falasɗinawa agaji da aka yi wa ƙawanya. Wakilin ƙasar China Majalisar Ɗinkin Duniya Zhang Jun, da manema labarai suka tambaye shi ko yana da sako ga ƙasashen da ke adawa da tsagaita buɗe wuta a Gaza, ya amsa a sauƙaƙe cewa wannan ya isa haka. Galibin ƙasashen Majalisar Ɗinkin Duniya suna goyon bayan tsagaita buɗe wuta nan take tsakanin Isra'ila da ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa ta Hamas wadda ke iko da Gaza, yayin da mummunan yanayi ke ƙara ta'azzara ga mazauna birnin miliyan 2.300. Amurka da ke marawa Isra'ila baya, a makon da ya gabata ta hau kujerar naƙi kan buƙatar kwamitin sulhu na tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa, a daidai lokacin da tankokin yaƙi da sojojin Isra'ila suka ƙaddamar da farmakin da ya raba mafi yawan al'ummar Gaza da muhallansu, tare kuma da kashe sama da mutane 18,000. A halin da ake ciki kuma, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a jiya Litinin cewa Isra'ila ba ta da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas ke ci gaba da gwabza kazamin fada a arewaci da kudancin yankin Falasɗinu. Gallant ya shaidawa manema labarai cewa Isra'ila za ta ɗauki duk wani mataki na ruguza Hamas, amma ba mu da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza. Bai ba da takamaiman lokacin kammala yaƙin ba, amma kuma ya ce ayyukan sojin Isra'ila na iya ci gaba na tsawon watanni. A faɗan jiya Litinin, sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas sun gwabza a ciki da kewayen Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza, yayin da ake ci gaba da gwabza wani fada a wajen birnin Gaza da ke arewacin ƙasar. Ƙasashen Burtaniya da Norway sun sanar da cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafa sojojin ruwan Ukraine. Ƙasashen biyu sun ce ƙarfin dakaru na ruwa na da matuƙar muhimmanci wajen tunkarar hare-haren da Rasha ke kaiwa da kuma tabbatar da jigilar hatsi da ƙarafa ta tekun Bahar Aswad. Sakataren tsaron Birtaniya Grant Shapps ya ce a wani ɓangare na ƙoƙarin, Birtaniya za ta aiki da jiragen ruwa biyu masu farautar nakiyoyi da motoci masu sulke da kuma kwale-kwale na kai farmaki a gabar teku zuwa Ukraine. Shapps da ministan tsaron Norway John Arild sun sanar da kafa wata rundunar haɗin gwiwa ta ruwa a yayin wani taron manema labarai a jiya Litinin a birnin London. Ana sa ran sauran ƙasashe za su shiga nan ba da jimawa ba. Yunkurin da ƙasashen Turai ke yi wa Ukraine na nan daram, duk kuwa da fargabar da ake yi kan cewa tallafin da Amurka ke bayarwa zai yanke sakamakon takaddamar siyasa a majalisar dokoki.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Yayin da wasu gwamnatocin jihohi a Najeriya ke bugun gaba da samun nasarori masu yawa a watanni 6 kacal da suka yi kan karagar mulki, wasu 'yan ƙasa na ganin gwamnatocin suna fakewa ne ga aiwatar da ayyuka suna wawure dukiyar jama'a domin biyan wasu muradu nasu. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya duba mana wannan batun.
Zaɓen shugabanni da 'yan Najeriya suka yi a lokutan zaɓukan da suka gabata baya rasa nasaba da bukatun da jama'a ke da su na samun roman demokuraɗiyya ta hanyar samun ayyukan ci gaban al'umma. Wasu gwamnatoci sun aiwatar da ayyuka kuma suna kan aiwatar da wasu, duk da yake wasu mutane na ganin kuɗaɗen ayyukan da ake aiwatarwa sun wuce wuri. Alal misali, jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya tana ɗaya daga cikin jihohin da gwamnatoci ke gudanar da ayyuka ga jama'a.
Kuma za a yi hanyoyi guda 47 na ƙananan hanyoyi, Tudun Wada da Unguwar Rogo.
Kuɗi biliyan 8 miliyan 999,115.
Haka kuma inganta da faɗaɗa roundabout na Kalambaina, wato gidan man'ada, akan kuɗi naira miliyan 94 da ɗari bakwai.
Wasu 'yan majalisar zartaswa kenan ke bayani akan wasu ayyuka da majalisar ta amince aiwatarwa bayan kammala zamanta karo na uku. To sai dai wasu 'yan jihar na ganin cewa kuɗaɗen da aka ware kashewa ga wasu ayyuka sun yi tsada matuƙa, har suke ganin wata hanya ce ta wawushe dukiyar jama'a. Hassan Sahabi Sayan Nawal shine sakataren yada labarai na jam'iyyar PDP mai adawa a jihar Sokoto.
Wannan a tunaninmu ana so ne kawai a tsala ma nan kwangiloli kuɗi domin a hitar da waɗansu kuɗaɗe domin a yi amfani da su ta wata hanya ko kuma a azurta waɗansu mutane. In aiki za a yi, ya kamata a tsaya a gaya ma al'umma jihar Sokoto, misali titunan da aka ce za a yi a Tudun Wada da kuma Unguwar Rogo. Titin da ya tashi daga Garkawa ne zuwa Garkawa ne za mu yi shi akan kuɗi naira kaza, amma ba a haɗa titi 47 ba, ba tare da haɗin inda suke ba, a ce za a kashe musu naira biliyan 8 duk a cikin unguwa biyu.
Ko bayan tsadar ayyukan da aka aminta aiwatarwa, wasu na ganin cewa ba su ne mafi muhimmanci ba ga jama'ar jihar Sokoto a wannan lokacin.
Misali, jihar Sokoto yanzu babu abin take buƙata in ba tsaro ba. A tabbatar da cewa an magance wannan matsala. Idan ka koma ɗalibanmu, ana ƙoƙarin hana su karatu ta hanyar ƙin biya musu kuɗaɗen makaranta.
To ko me gwamnatin jihar za ta ce akan wannan zancen? Sambo Bello Dan Chadi shine kwamishinan yada labarai a jihar Sokoto.
Na farko dai, duk wanda ya san Najeriya ya san canjin da an ka samu ga farashin rayuwa ita kanta. Na tabbata komi ka sani yau farashi ne ya hirɓan yawa sau biyu ko sau uku ma. Ban hana dai kila abubuwan da an ka yi sun ta musu da hankali, sun dame su ganin abin da sun ka bari, sun ga irin canjin da Sakkwato ta samu cikin ɗan gajeren lokaci. Maganar tsaro, gaskiya ana samun ci gaba. Illa dai ba abu na wanda za a cewa sai an hissan ma mutane an faɗa musu ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Batun biyan kuɗin makaranta, kila sun manta mai girma gwamna sai da ya taɓo a ɗaliban jami'a masu batun jarabawa hitama an ka hana su ɗauka saboda PDP ta ƙi biya.
Masu sharhi akan lamuran yau da kullum kamar Farfesa Bello Dodon Bada na ganin cewa
Wata yana da wuya ka ga gwamnati siyasa wadda aikin ta bai yi tsada ba ko ina ka gani. Shi yasa kake gani in sun tashi suna barin bashi mai ɗimbin yawa. Wannan da ya ce maka aiki ya tsada, shi ma in ka tambaye shi nashi lokaci, to su ko za ka cewa.
Yanzu dai abin jira a gani yadda za a aiwatar da waɗannan ayyuka da kuma yadda za su yi tasiri ga jama'a, abin da watakila kan iya kore ganin tsadarsu ko kuma akasin haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga Murtala ya dawo ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka suna ci gaba da matsakaimi na ganin an kada kuri'a wannan makon wadda za ta ba da damar gudanar da binciken tsige shugaba Joe Biden da ake cikin gudanarwa. Sai dai ba tabbas akan ko shugabannin za su iya samun isassun ƙuri'u don amincewa da matakin, yayin da mai yiwuwa a kada ƙuri'ar a 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Sabuwar ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka fitar da safiyar jiya Litinin ta nuna cewa wasu 'yan kaɗan daga cikin Amurkawa sun yi imani cewa ya kamata a ci gaba da gudanar da binciken, amma kuwa tsakanin mashahuran 'yan jam'iyyar Republican sha'awar binciken na ƙara disashewa. Binciken da kamfanin Morning Consult ya gudanar ya nuna cewa kashi 44 cikin 100 na Amurkawa sun yi imanin cewa ya kamata a ci gaba da binciken, idan aka kwatanta da kashi 40 da suke ganin bai kamata ba. Sakamakon ya tasirantu da bambancin jam'iyya, inda kashi 62 na 'yan Democrat suka ce bai kamata a ci gaba da binciken ba, yayin da kashi 70 na 'yan Republican suka ce ya kamata. Yawancin masu zaman kansu kashi 47 cikin 100 sun ce bai kamata a ci gaba da binciken ba, yayin da kashi 37 kawai suka ce ya kamata. Sakamakon binciken ya nuna cewa akasarin Amurkawa ba su da sha'awar ci gaba da binciken fiye da yadda suke yi. Kasar Jamus ta bayyana fatan Isra'ila za ta yi amfani da dabarunta na soji domin kawar da wahalhalu a tsakanin Falasɗinawa fararen hula, a cewar ministar harkokin wajen ƙasar Annalena Baerbock, a wani mataki da ke nuna ɗan sauyi kan matsayin ƙawancen Berlin.
Jamus ta fito karara ta goyi bayan Isra'ila ta kare kanta tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da jaddada wajabcinta na tsayawa bayan ƙasar a zaman kafaran kisan kiyashin da ta jagoranta, inda Yahudawa miliyan 6 suka mutu. Gwamnatin ƙasar ta fuskanci zarge-zarge, ciki har da waɗanda suka fito daga fitattun Yahudawa mazauna ƙasar Jamus, kan barin laifi ya sa ta rufe ido kan matakin da Isra'ila ta ɗauka na ramuwar gayya wanda ya haifar da matsalar jin kai a Gaza. Jami'an gwamnatin Jamus sun yi ta jaddada buƙatar Isra'ila ta bi dokokin ƙasa da ƙasa a martaninta kan hare-haren Hamas, amma galibi sun kauce wa sukar abubuwan da take yi a yankunan Falasɗinu. Hakan ya sauya a makon da ya gabata, inda ministar harkokin wajen ƙasar Baerbock ke jagorantar fafutukar.
A gaida Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan fai da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Albarkacin wannan shiri na ɗan ƙasa da hukuma yanzu ya sa gwamnatin jihar Bauchi mai adalci ta fahimci yadda gaskiyan al'amari yake akan wannan fadama ta mu ta Rafin Gabu.
Ana misali na rabon shinkafan nan wanda aka yi, gwamnati da ta zo daga baya ta gyara abin.
Muna samun ci gaba a wannan shiri da Rediyo Amurka suke mana. Dan gaskiya yanzu haka akwai dan majalisar mu, a dalilin wannan shiri ya zo yana tallafawa wanda kwalbatoci da gyaran bohol bohol.
Yau za mu kawo muku kashi na farko na bitar wasu daga cikin shirye-shiryen da muka kawo muku a wannan shekara ta 2023 da muke ban kwana da ita.
Yau ga wasu nan ke nukura don mun san yance mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara ko oho gama ko sun dara.
Madalla. Masu saurare, idan ba a manta ba, tun a makon farko na watan Janairun wannan shekara ta 2023 da ke karewa muka kawo muku bayanai da korafe-korafen jama'a da fashin baki kan haƙoƙi da 'yancin al'umma da ke rataye a wuyan hukumomi da gwamnatoci. Kazalika kun ji martanin shugabanni da jami'an hukumomin gwamnati da kuma matakan da suka ɗauka dangane da abubuwan da al'ummar suka bujiro da su daga sassan Najeriya da Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Ghana. Rikicin ƙwace filin makabarta na al'ummar ƙauyen Yolan Bayara da ƙorafin mutanen masarautar Misau dangane da zaizayar ƙasa da kuma rashin hanya, duka a jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya, na daga cikin batutuwa da suka shafi haƙoƙin jama'a da wannan shiri ya kawo a shekarar da ke karewa, kuma a sakamakon haka kwalliya ta kama tafarkin biyan kuɗin sabulu a cewar al'ummomin da lamarin ya shafa.
Sunana Tela Adamu Waliya, gaban 'yan kasuwa na Mr. Local Government. Muna samun ci gaba a wannan shiri da Rediyo Amurka suke mana. Dan gaskiya yanzu haka akwai dan majalisar mu, a dalilin wannan shiri ya zo yana tallafawa wanda kwalbatoci da gyaran bohol bohol. Da yanzu haka a gari na ma na Awaliya na gaya masa akwai kwalbat da zai yi, wannan kwalbat din ya haɗa mutanen karkara. To yanzu hakan nan ya je ya gan shi kuma za a yi shi. Fawari akwai gyara da unguwar ya kai gwiwa ramin wurin da yanzu gurin zaka iya shiga da mota kai kwana kai komai. Saboda haka wannan shiri muna jin daɗin sa.
Baya ga haka, shirin ya isar da korafin mutanen Gaɗau a masarautar Katagum ta jihar Bauchin dangane da takaddamar yunkurin raba su da fadamar su ta noman rani da damuna da ma kiwo, wadda suke yi wa lakabi da Rafin Gabu.
Sunana Muhammad Hamisu Garba, mazaunin garin Gaɗau a karamar hukumar Itas Gadau a cikin jihar Bauchi. Da farko ina magana a madadin ni kaina da sauran talakawa masu ƙaramin ƙarfi na wannan karkara tamu baki ɗaya.
Albarkacin wannan shiri na ɗan ƙasa da hukuma yanzu ya sa gwamnatin jihar Bauchi mai adalci Ta fahimci yadda gaskiyan al'amari yake akan wannan fadama tamu ta Rafin Gabu, har ma ta ɗauki matakin tabbatarwa da al'ummar wannan gari na Gaɗau cewa wannan fadama tasu ce, kamar yadda tarihi ya nuna sun samu wannan fadaman ko sun gaji wannan fadaman. Saboda haka mun ji daɗi da wannan shiri, muna kuma ƙarewa wannan gidan rediyo fatan alheri. Ma'aikatan wannan gidan rediyo, Allah ya ƙara kare su, Allah ya ƙara ɗaukaka su. A ci gaba da wannan shiri na ɗan ƙasa da hukuma mai ɗaukaka muryan talaka ya kai ta kunnen mahukunta da masarauta. Kuma muna yi wa wannan gwamnatin namu na jihar Bauchi godiya da kuma fatan alheri da fatan Allah sa ta gama lafiya. Muna ƙara roƙon gwamnatin jihar Bauchi da ta zo ta inganta mana wannan fadama tamu. Wannan fadama tamu akwai wani gu da ruwan kogi yake turowa yashi, yanzu haka yashi ya kama rufewa, ya rufe gonaki sun fi gonaki guda 20. Gadaran mutanen Gaɗau Allah, rufin asirin mutanen Gaɗau wannan fadama, domin waɗanda Allah ya buɗawa suka samu jari, suka samu arziki, suka yi gida, suka yi abin hawa, suka yi aure, wallahi aka saka irga su a Gaɗau an gama ka da aiki. Wallahi idan aka ce talakan ƙasar Gaɗau an raba shi da wannan fadama ta Rafin Gabu, to wallahi tamkar a ce masa ne ya mutu.
Sunana Hadiza Ibrahim Gaɗau, mazauniyar Gaɗau wanda nake Itas Gadau Local Government. Ba don wannan ɗan ƙasa da hukumar ba, da wannan gidan rediyo ta fitar ba, mu ba mu isa kai tsaye mu je mu samu gwamna mu ce masa ga abin da yake faruwa ba. Amma albarkacin wannan fili da muka samu daga BOA, gashi mun yi magana, za ta ji, gwamna zai iya jinta, za ta shiga kunnensa. Kafin a ce wa'insu munafukai sun haɗa mu da shi, suna cewa shi ne ya ce ya ƙwace, kuma shi bai san magana ba. Kaga an haɗa mu da shi, shi yana ganin mu da mun ɗora masa laifi, mu muna ganin sa da mun zaɓe shi kuma zai cuce mu. Ka gani? Amma shirin wannan ɗan ƙasa da hukumar da bayyana wannan muryar talakan da ake bayyanawa, BOA take bayyanawa, kaga zai warware mana wannan matsalar da take tsakaninmu da gwamnati. Ba don haka ba, ba don wannan shirin ba, wallahi sai mu ce wannan munafukan da suke ƙarƙashin siyasar tasa za su haɗa mu da shi. Su su ce masa mun zage shi, mu su ce mana gwamna ya ce a ƙwace mana guri. Mu ko muna ganin gwamna mai adalci, lokacin da ya zo kamfen ya ce mana zai ƙara mana murabba'in yadda wannan take masu ya naɗa mana wani, kuma zai kawo mana ci gaba. Ya kuma bayan ya tafi ya hau karaga kuma ya dawo baya ya zo ya ce mana zai ƙwace, ya mana wulgaba wulba kenan. Amma wannan shiri kaga ya warware mana zare da abawa.
Nan gaba akwai ƙarin bitar abubuwan da suka zo cikin wannan shiri a shekarar nan da muke ban kwana da ita.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura ya zamanto da ne mai himma bisa sabgar kyautata al'umma kan an haka ba sauran hamma talakawa ba wani mai rama ba sake zama a cikin tsumma.
Masu ware al'ummar jihar Bauchin a Arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da bayyana irin tasirin da wannan shiri ya yi a kan wasu al'amura da suka shafi rayuwarsu ta yau da kullum a cikin wannan shekara ta 2023.
Sunana Suleiman Hassan Isa Ba Gale daga Bauchi a Najeriya. Abin da ake nufi, kaga dai gidan rediyon Muryar Amurka ba alkali ba ne, amma sulhu ya zo mana. Tsakani da Allah, wannan shiri ya kawo sulhu tsakanin mu da hukuma. Ni dai fata na ina so wannan shiri, Allah Ubangiji ya sa gidan rediyon Muryar Amurka su daure ya zama sun kara muku ƙarfi dangane da wannan shiri, saboda mutane su ci gaba da ji, kai zama ana yi ana maimaitawa.
Sunana Alhaji Dan Asabe Baban Wanda aka fi sani da Abilayo a nan cikin garin Bauchi. Wannan shiri na ɗan ƙasa da hukuma wanda gidan rediyo Muryar Amurka suka kirkiro shi, gaskiya ya wayar da kan talakawa, saboda talaka ya san yancin sai kan zo ya kawo kukensa, kuma in hukuma suka ji abun yana gyaruwa. Saboda haka to mu a matsayin mu na masu sauraron Muryar Amurka, wannan shiri da ta kirkiro da shi muna jin daɗin sa yawa, saboda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu inda har aka ci gaba da wannan shiri. Gaskiya mu abin da gwamnati zai yi kamar shirin nan, ana misali na rabon shinkafan nan wanda aka yi, gwamnati da ta zo daga baya ta gyara abun, An kuma samu sassauci, an ji daɗi, an yi godiya kuma akai. Aka yi ci gaba da wannan ba, to gaskiya gwamnati ta ga ana gyara mata abubuwa, su kuma talakawa za su fahimci yadda za su je su dinga kai kokensu, buƙata kuma na biya. Saboda haka kuma muna godiya ma wa'annan ma'aikata na gidan rediyo Muryar Amurka da wannan shiri da suka kirkiro da shi. Yawa, sai muna godiya sosai, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ƙarfafa shirin dan yana wayar da kan talakawa su je su kai koken sojan da za a bi musu haƙƙi. Yawa, don saboda suna shiga cikin ƙauyuka da lunguna, kan jama'a kuma yana wayewa, su ban kaɗo su jijji koke-koken mutane, su kuma zo su faɗa kuma wanda aka yi domin su ji irin gyaran da za su yi daga baya kuma su gyara, kuma abin yana yin kyau.
Masu saurare, ƙarshen shirin na yau kenan, sai makon gobe za ku ji mu da bitar wasu ƙarin batutuwa da muka kawo muku ta wannan shiri idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Abdulwahab Muhammad wanda muke ƙara nanata ta'aziyyar mu gare shi bisa rasuwar yayansa Alhaji Sani Muhammad da ya rasu jiya Litinin, tare da addu'ar Allah ya yi masa rahama. Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma lokaci ne da Sulamu Mumuni Barma zai kawo mana sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar L'Enquêteur, wacce ta mai da hankali kan dambarwar da ke tsakanin ƙasashe uku na yankin Sahel da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Tana mai cewa sai da yawo ta ginda yawo majalisar CNSP sharuɗa, Janar Tchiani na shirye a tattauna. Jaridar ta ce an gano cewa ba a banza Nijar da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar G5 Sahel ba, domin wasu bayanai sun tabbatar da cewa matakin ya samo asali daga wasu takardun sirrin ƙungiyar Tarayyar Turai da aka bankaɗo. Jaridar Le Sahel na cewa ministan shari'ar Nijar ya ayyana rashin jin daɗinsa dangane da yadda ya ce ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke tauye hakkin jama'a, alhali kare wannan fanni na daga cikin ayyukan da suka wajaba a kansu. Jaridar ta ce Minista Aliyu Dauda da ke jawabi a albarkacin ranar 10 ga watan Disamba, wato ranar 'yancin ɗan adam ta duniya, ya yi tunatarwa akan yadda bukukuwan na bana suka tarar da al'ummar Nijar cikin yanayin fama da matakai irin na gallazawa da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka ɗauka, ba tare da la'akari da yadda abin ke saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa ba. Jaridar Air Info ta ce 'yan bindiga sun hallaka wani hafsan sojan ƙasar Chadi a garin Gegime da ke gabashin jihar Diffa, kilomita 140 da iyakar Nijar da Chadi. Jaridar ta ce hafsan mai sunan Isa Banai kanal ne na soja da ya hijira daga Chadi zuwa Gegime bayan ya yi murabus daga aiki, inda ya rungumi kasuwanci, kafin wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba su hallaka shi a cikin daren 6 zuwa 7 ga watan Disamba. Ba a kuma san dalilan wannan aika-aika ba. Tuni jami'an tsaron jandarma suka kaddamar da bincike domin gano gaskiyar abubuwan da suka wakana. Mu karkare da jaridar La Roue de l'Histoire, wacce ke cewa ana fuskantar jinkiri wajen rajistar maniyatan hajjin bana, lamarin da ke haifar da damuwa ga hukumar alhazai ta ƙasa, wato COHO. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice, wakilan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi magana game da wahalhalun da ba za su misaltu ba, inda suka buƙaci da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a zirin Gaza, a yayin da suka ziyarci yankin ƙasar Masar na mashigar kan iyakar Rafa, yankin kaɗai da za a iya kaiwa Falasɗinawa agaji da aka yi wa ƙawanya. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a jiya Litinin cewa Isra'ila ba ta da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas ke ci gaba da gwabza kazamin fada a arewaci da kudancin yankin Falasɗinu. Gallant ya shaida wa manema labarai cewa Isra'ila za ta ɗauki duk wani mataki na ruguza Hamas, amma ba mu da niyyar ci gaba da zama na dindindin a zirin Gaza. Bai ba da takamaiman lokacin kammala yaƙin ba, to amma kuma ya ce ayyukan sojin Isra'ila na iya ci gaba na tsawon watanni. Kasashen Birtaniya da Norway sun sanar da cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ƙarfafa sojin ruwan Ukraine.
Kasashen biyu sun ce ƙarfin dakaru na ruwa na da matuƙar muhimmanci wajen tunkarar hare-haren da Rasha ke kaiwa da kuma tabbatar da jigilar hatsi da karafa ta tekun Bahar Aswad. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka suna ci gaba da matsa kaimin ganin an kada kuri'a a wannan makon, wadda za ta ba da damar ci gaba da gudanar da binciken tsige shugaba Joe Biden da ake cikin gudanarwa. To sai dai ba tabbas akan ko shugabannin za su iya samun isassun ƙuri'u domin amincewa da matakin. Kasar Jamus ta bayyana fatan Isra'ila za ta yi amfani da dabarunta na soji domin daƙile wahalhalu a tsakanin Falasɗinawa fararen hula, a cewar ministar harkokin wajen ƙasar Annalena Baerbock, a wani mataki da ke nuna ɗan sauyi kan matsayin ƙawancen Berlin. Jamus ta fito karara ta goyi bayan Isra'ila ta kare kanta tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da jaddada wajabcinta na tsayawa bayan ƙasar a zaman kafarar kisan kiyashin da ta jagoranta, inda Yahudawa miliyan 6 suka mutu.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da Noma Tushen Arziki. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto labarai, sai kuma Solomon Abo da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.